Shi wurin da zai ba addinin Allah gudunmawa. Wannan shine ƙarin farin ciki na, ba wai kawai muƙamin ba ko kuma me zai samu. Na yi mashi murna ƙwarai da gaske, kuma na yi ma kaina murna na ganin cewa Allah cikin iko nai ya ɗora mashi wannan aiki, wanda nake da kyakkyawan fata cewa insha Allahu mutum ne mai fikira da ilimi, wanda na san insha Allahu in ya zo zai natsu ya ga irin gudunmawa da zai bayarwa a cikin wannan hukuma ta alhazai insha Allah.
To ranka ya daɗe, mun san akwai 'yan uwa 'yan gwagwarmaya wayanda suke ƙarƙashin ka. To su wanne nan gaba akwai wani tanadi da aka masu? Na san insha Allah kowane zai shi ma zai samu. To wani tabbaci za a ba mu da irin su ma na san za su ɗan samu inda za su ɗan dafa kamar da kai yi nasiha a wani taro da kuka yi na close door meeting.
To alhamdulillah, kamar yadda na sha faɗa cewa a haƙuri da haƙuri ana ganin ƙarshen kowane irin al'amari. Ina kira gare su cewa su yi haƙuri. Gwamnati wato tana da faɗin baya, tana da yawa. Kuma in Allah ya so, mu mutanen jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, ai sai ma mun nemo ƙarin mutanen da muke ganin suna da cancanta, mu ga ya za mu sa su cikin gwamnati a matakin jiha da matakin ƙaramar hukuma. Domin mutane ne wanda muke mu kaɗan, Allah ya ga dama cikin rahama ta ya ba mu nasara, wanda duk wani mai amfani da hankali kawai zai ɗauka cewa ba za mu samu nasara ba. So kaɗan ne waɗanda ke da sadaukarwa Allah ya sa suka bi mu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muka yi nasara. Don haka saura wanda ke nan, da ikon Allah kowa sai ya samu gurbi inda zai zauna ya ba da tashi gudunmuwa a wannan gwamnati mai albarka, gwamnatin talakawa. In Allah ya so, ina amfani da wannan dama, sun sani kuma sun natsu da jagorancin da ake yi masu. Sun sani cewa ba abu ba ne wanda za a yi lokaci guda. Yanzu an fara yin wasu permanent kwamishinoni na hukumar ZASEC, wanda akwai ɗan Birnin Magaji ciki, Honorable Sani Umar, tsohon memba kuma tsohon ɗan takara. Aka zo aka yi kwamishinoni na State Executive Council, gani ciki. Aka yi kantomomi na riƙo, ga mai girma kantoma Honorable Isaka Ibrahim Birnin Magaji, Majalisar Birnin Magaji, da kansiloli, da Alhaji Nasiru Modomawa shi ma is a secretary. So haka za a yi targewa ana nan sai gashi Alhaji Haruna Abdullahi daga Nasarawa Goda. Ƙarƙashin wannan jagoranci da Allah ya ɗora mana a cikin wannan gwamnati mai albarka, ina ba da tabbacin cewa in Allah ya so, ba wai zaɓaɓɓen muƙamai ba ko na wakilci na wannan caretaker committee, zaɓaɓɓen muƙamai tun daga ciyaman, mataimaki har kansiloli, da nan da ba da jimawa ba insha Allahu in gwamnati ta zauna za a yi su. Da ikon Allah kowace mazaɓa sai ta samu wakilci, ko a jiha ko a ƙaramar hukuma in Allah ya so. Domin tafiya ce wannan ta amana, ta sadaukarwa, ta dattijai, wanda in ka duba yadda Allah ya haɗa abun, shi mai girma kantoma shine babban yayanmu wanda yake ya ba sittin baya. Duk inda ake samun kamala ta dattijo, ya riga Allah ya kammala shi a matsayin dattijo, kuma abin da a gaban shi ya za a yi daidai. So ba shi ba, ko mu da muke ƙannen shi, in Allah ya so ƙoƙarin da muke yi na ganin cewa an yi daidai, kuma mun kwatanta yi ma mutane adalci, waɗanda duk suka bi mu da gaskiya, muka yi alƙawulla da su, muka yi amana, So insha Allahu za mu tabbatar cewa mun cika alƙawullan nan, kuma waɗanda suka tada alƙawali muna kira gare su su san cewa alƙawali abin tambaya ne, su dawo mu yi wannan tafiya mu ga cewa mun ba mai daraja gwamna goyon baya da ganin an tsamo jihar Zamfara cikin halin da take ciki. Don haka wannan dai tambaya da kai min, insha Allahu su ƙara haƙuri, kuma na san suna haƙuri. Duk wanda ka ga yana tare da mu yanzu ya aminta jagorancin mu, ka dai tattauna da su da dama, ka ji cewa a natse suke, sun san cewa insha Allahu za su samu. Ba mazaɓa ga tsarin da muke da shi insha Allahu da za ta kasance ba ta samu wakilci ba in Allah ya so, ko a gwamnatin jiha ko a gwamnatin ƙaramar hukuma. Domin wanda ya samu kai ne a matsayin kantoma yanzu, local government ba baƙuwa ta ba ce. Su ne farkon zaɓe da an kai ma a Birnin Magaji Local Government da aka kafa jihar Zamfara, aka yi ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji. Ya mulki ƙaramar hukumar nan, kuma tsohon ma'aikacin gwamnati ne, tsohon administrator ne, kuma wanda baka taɓa jin an ce an raba shi da wani ba, sannan ga shekaru. So ina da abokan aiki waɗanda insha Allahu za mu zauna mu tsara sabuwar Birnin Magaji Local Government wanda kowane lungu da saƙo zai ji cewa ana yi da shi insha Allahu.
To ranka ya daɗe, cikin minti 2, wani saƙo gare ka ga al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji?
Al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, ina kira gare su da su ci gaba da ba gwamnatin shirarruwan gwamnati goyon baya. Domin wannan gwamnati da Allah ya kawo zaɓin Allah ce, zaɓin talakawa. Kuma gwamnati ce wadda an ka zaɓa da muradin ganin an samu ci gaba a fannin tsaro, an samu ci gaba a fannin noma da kiwo da na taɓarɓare. So ina kira gare su su ci gaba da yi ma wannan gwamnati addu'a. Don gwamnati ce wadda ke da kyakkyawan manufa, ba ta zo don ta kwashe dukiyar al'umma ba, ba ta zo don kawai a ce tana mulki ba. In ka duba wato pilot, wato jagoran ko matuƙin jirgin gwamnatin, za ka ga cewa duk baiwa da Allah yake wa ɗan adam ta sha'anin duniya, tun daga ilimi da dukiya Allah ya bashi, ba wani wanda abu wanda yake baƙo gare shi. Ya zo ne don ya sadaukar da kanshi. Kuma in ka duba ka ga composition na 'yan majalisar zartarwa tashi a jihar Zamfara, yadda ya kwantar da hankali ba garaje, mutum ne mai natsuwa, ya zaƙulo, za ka ga mahi yawancinmu wato suna da abun yi, ba wai sun zo ne don su tara dukiya ba. Ka hasali ma tun da aka zo, duk wanda ka gani a wannan tafiya, kai ka san cewa sadaukarwa ya yi. To ta ce wadda ake ganin ba za a samu nasara ba ga tunanin wasu wanda hankalinsu ke ba su. So duk wanda ke wannan ta ba ka ce mashi matsoraci ko makwaɗaici. So kuma sai aka yi sa'a cewa kuma da ya zo bayan an samu nasarar, sai zaƙulo mutanen da yake masu cancanta ta fannin ilimi da natsuwa da sauransu. So in Allah ya yarda, insha Allahu Rabbi, in aka ci gaba da fatan alheri da addu'a, wannan gwamnatin Allah ya so za ta labarin, za ta samar da abin da ake so, za ta kawo da ikon Allah, za ta zama sanadi na gushewar wannan ta'addanci da rashin tsaro da ake fama da shi, kuma a dawo da jihar Zamfara cikin hayyacinta ta fannin noma da kiwo da kasuwanci in Allah ya yarda. Abin da ke roƙo ga al'umma dai su ci gaba da yi mana addu'a ba dare ba rana, kuma su ci gaba da haƙuri da mu, domin ɓanna ita ke da sauƙi ba gyara ba. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ikon daurewa da mu, kuma ya ba mu ikon yi masu adalci.
To ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga lokacin da aka ba mu.
Ni ma na gode.